Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Yara don shan labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Farashin ɗanyen mai ya faɗi daga buɗe kasuwarsa a Laraban nan, yayin da kasuwannin hannayen jari na nahiyar Asiya suka ɗan farfaɗo, bayan da Iran ta sanar da Majalisar Ɗinkin Duniya cewa za ta ba wa jiragen ruwa na kasuwanci damar wucewa ta mashigin Hormuz. Tehran ta ce za a bar jiragen ruwan, ciki har da na dakon man fetur, su wuce ta mashigin muddin suka nemi sahalewar hukumomin Iran. Tun da farko an ji shugaba Trump na cewa ya samu wata muhimmiyar kyauta ta miliyoyin kuɗi daga wasu da ya ce yana magana da su a Tehran kan cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin.
President Trump repeated his claim that Iran had agreed to never develop a nuclear
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya ce Iran ta amince cewa ba za ta taɓa samar da makamin nukiliya ba, to amma daman can Tehran ɗin ta jima tana faɗin shirin nukiliyar ta na farar hula ne, ba wai makami ba. Sai dai mahukunta a Tehran sun musanta kalaman shugaban ƙasar da kakkausar murya, suna mai cewa yana faɗin hakan ne kawai domin wasa da hankalin masu zuba jari da kuma farfaɗo da farashin mai a duniya. Hukumar sa ido kan ayyukan nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Iran ta sanar da ita cewa wani makami mai linzami ya bugi wata tashar wutar nukiliya a birnin Bushehr da ke kudancin ƙasar. Shugaban hukumar Rafael Grossi ya sake jaddada kira da yin matuƙar taka tsantsan domin kaucewa haɗarin da ya shafi makamashin nukiliya. An ji ƙarar fashe-fashe a gabashi da arewaci da kuma tsakiyar birnin Tehran a daren Talata, yayin da Isra'ila ta tabbatar da cewa ta ƙaddamar da sabbin hare-hare. A nata ɓangaren, Iran ta ce ta harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila da Kuwait da Jordan da kuma Bahrain. Ɗaya daga cikin makaman ya bugi wani tankin mai a filin jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Kuwait, lamarin da ya haddasa gobara. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasar ta ce an shawo kan gobarar kuma ba a samu asarar rai ba. To a nan kuwa, ƙasashen Faransa da Kanada sun yi Allah wadai da shirin Isra'ila na mamaye kudancin Lebanon har zuwa kogin Litani, suna mai cewa dole ne a mutunta ikon 'yancin ƙasar da kuma iyakokinta. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya ce irin wannan mataki babu abin da zai haifar face manyan matsalolin jin kai ga al'umma. Isra'ila ta ce sojojinta za su karɓi iko da yankin ne har sai an kwantar da wato har sai an kawar da barazanar ƙungiyar Hezbollah. Tuni sama da mutum miliyan 1 suka tsere daga mahallansu sakamakon yaƙin. Kamfanin dillancin labarai na Lebanon ya rawaito cewa har-haren da Isra'ila ta kai da sanyin safiyar Laraba sun kashe aƙalla mutum shida a birnin Sidon. A gefe guda kuma, wata mata 'yar Isra'ila ta mutu a arewacin ƙasar a jiya Talata sakamakon harin makamin roka da ƙungiyar ta Hezbollah ta kai. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakamakon zaɓen ƙasar Denmark ya nuna cewa ƙawancen jam'iyyun masu sassaucin ra'ayi da Prime Minister Mette Frederiksen ke jagoranta ne ya samu mafi yawan ƙuri'u. Ƙawancen ya lashe kujeru 84 a majalisar dokoki, amma bai kai kujeru 90 da ake buƙata domin samun cikakken rinjaye ba. Jam'iyyar Prime Minister ƙasar, wato Social Democrats, ta samu sakamako mafi muni tun daga shekara ta 1901, to amma duk da haka ita ce za ta jagoranci kafa gwamnatin gamin gambiza.
Jeg er fortsat parat til at påtage mig ansvar som Danmarks statsminister.
Ta ce a shirye nake na ci gaba da riƙe ragamar jagorancin Denmark har nan da shekaru 4, sai dai akwai jan aiki a gabanmu wajen kafa gwamnati. A ɗaya ɓangaren kuma, jam'iyyun masu ra'ayin mazan jiya sun samu kujeru 77 na zaɓen da aka yi. Wani hari da Ukraine ta kai ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa ya haddasa gobara a wata babbar tashar jiragen ruwa da ke tekun Baltic a arewa maso yammacin Rasha. Gwamnan yankin Leningrad ya ce ana ƙoƙarin shawo kan gobarar da ta tashi a tashar Ust-Luga, yana mai ƙarawa da cewa ba a samu rahoton asarar rai ba. Tashar dai na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin fitar da kayayyakin Rasha zuwa ƙasashen waje, ciki har da taki da man fetur da kuma kwal. A ranar Litinin Ukraine ta kai hari makamancin wannan wanda ya haddasa gobara a tashar Primorsk, wadda ita ma wato wadda take kusa da ƙasar Finland.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da nuna mugunta matuƙa bayan da ta kai ɗaya daga cikin munanan hare-harenta a ranar Litinin. Rahotanni sun ce Rasha ta harba kusan jirage marasa matuƙa 1,000 a awa 24, wato a kwana guda kenan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada cewa gwamnatinsa na tattaunawa da abin da ya kira wasu mutane da suka dace daga Iran, inda a cewarsa sun zaƙu a kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe makonni kusan 4 ana yi. Ya kuma ce masu shiga tsakani daga Iran ɗin sun gabatarwa Amurka ta yin wata kyauta mai gwaɓi domin cimma tsagaita wutar. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Shugaba Trump, wanda ya yi jawabi ga manema labarai a ofishinsa, ya hakikance cewa an riga an fara tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin, kuma mataimakinsa JD Vance da sakataren tsaron Amurka Marco Rubio na cikin jami'an da ke wakiltar Amurka. Kalaman nasa na zuwa ne duk da cewa tun a jiya Talata Iran ta fito ta musanta wannan ikirari. Mr. Trump dai bai bayyana ko suwaye ke wakiltar Iran a tattaunawar ba, amma ya ce da alama sun san abin da ya dace da su. Ya kuma nanata ikirarinsa cewa Iran ta amince ba za ta kera makamin nukiliya ba, kuma har ta yi wa Amurka ta yin kyauta mai tsoka. Da aka tambaya ko yana ganin yarjejeniyar zaman lafiya za ta yi aiki a wannan yanayi, sai Mr. Trump ya ce an riga an yi nasara a yaƙin, don haka babu abin da ya rage. Amma a zahiri babu tabbacin hakan idan aka yi la'akari da abubuwan da ke faruwa yanzu haka a Iran ɗin. Har yanzu dai Iran bata buɗe mashigar Hormuz ba, kuma ta sanar da cewa an kai mata hari a cibiyarta ta nukiliya. Hakanan kuma, duk da ikirarin shugaba Trump, rahotanni sun ce an tura ƙarin dakaran Amurka zuwa yankin, wani abu da ke nuni da ci gaba da yaƙin. A jiya Talata dai Iran ta shaidawa Majalisar Ɗinkin Duniya cewa nan gaba za ta bari jiragen ruwan da ta aminta da su su riƙa jigila ta mashigar Hormuz, amma da sharaɗin biyayya ga ƙa'idojin da ta gindaya.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan muka je Najeriya, yayin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta gudanar da babban taronta na ƙasa, inda ake sa ran za ta zaɓi sabbin shugabanninta na ƙasa. Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar sun koka akan yadda aka hana su yin takara duk da cewa sun cika ƙa'ida. 'Yan takarar dai sun ce duk da bibiya da suka yi, babu wasu ƙwararan dalilai da aka ba su kan dalilin da ya sa aka ƙi ba su damar tsayawa takarar. To sai dai jam'iyyar ta APC ta musanta wannan zargi. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Masu neman takarar wasu daga cikin mukaman shugabancin jam'iyyar ta APC a Najeriya sun yi zargin cewar tun bayan da suka biya kuɗin fam ɗin tsayawa takarar da na gani ina so, suka yi ta ƙoƙari na karɓar fam ɗin, amma hakan ya gagara. Idris Jibril daga jihar Kogi ɗaya ne daga cikin masu koken.
Jam'iyya ta ɗan yi adalci a matsayinmu na matasa, aka mana waiver, aka ɗan rage mana kuɗi. So muka biya 2.5 million na form ɗin nomination da kuma 100,000 naira na expression of interest.
Wato kuɗin na gani ina so.
Kuɗin na gani ina so. Muka zo zan jam'iyya muka ce to a bamu a form ɗinmu. An fara kame-kame, babu wani takamaiman dalili da za a ce gashi nan, sai dai a juya kanan a juya ka can.
Ko a da aka tantance a ranar Talata, kamar ku kun yi yunkurin zuwa ku je ku gabatar da kanku tun daga kuna da shaida?
Daga wajen muka fito yanzu nan hakan nan, ba a ko neme mu ba a ce a'a wa'annan kuma fa mun je mun gabatar da kanmu, aka ce ba a yi da mu, ina fom ɗinka, ina kaza. To in babu fom ba a tura sunanka ba kenan.
Malam Salahuddin Sha'ibu Fulana daga jihar Taraba ya ce ya samu takardar na gani ina son, amma sai dai har kawo kammala tantance 'yan takarar bai san makomarsa ba.
Matsayina na ɗan takara, mun biya kuɗi, aka samu expression of interest form, nomination form bai shigo ba, sannan a samu a yi screening mata gagara. Ba kama ga wanda za ka yi magana da shi ba balle ya baka bayanin me ake ciki. Kamar mutum da aljan ake. Ko da na je lokacin ba ma kowa a wurin, a nan Transcorp Hilton Hotel, wajejen venue wajejen guda uku aka ce, ka je nan a ce ba sa nan, ka je can a ce ba sa nan, ka je nan a ce ba sa nan.
To ko sun yi sun gama ne kai ne ka makara?
Eh to ba maganan makara ba ne, akwai waɗanda suka riga ne zuwa amma ba a tantance su ba. Kusan duk wanda yanzu yake ƙoƙarin shiga cikin wannan gwagwarmayan ba a sayan masa da ma fom ba, ko ya biya kuɗin ba a bashi fom ɗin ba balle a yi maganar tantancewa.
Muhammad Shamsuddin Usman shi ma daga jihar ta Taraba kiraye ga uwar jam'iyyar tasu da ta yi musu adalci.
Idan har tana so A yi nasara a zaɓen 2027 mai zuwa. To tun yanzu sai a fara ɗinke cikin gida. 'Yan takara na National Youth Leader daga Arewa mun kai wajen guda biyar. A nuna mana mahimmanci, mu ma 'yan jam'iyya ne. Idan ba a mana ba, ko da platform suna nan. Kuma idan muka ga jama'an da suke bayan mu ba za a musu adalci ba. Idan aka fara tun a nan, to ya za a yi da zaɓe idan aka ci zaɓen ma tukuna?
Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC a Najeriya, ya mayar da martani.
Ƙoƙarin da jam'iyya ke yi shine na ganin cewa an yi adalci, adalci ga 'yan jam'iyyar, adalci ga waɗanda suka nuna sha'awarsu ta tsayawa takara. Bayan an naɗa kwamitin da zai tantance 'yan takaran, ana kuma naɗa kwamitin sauraron ƙorafi daga waɗanda suka tsaya takarar. In suna ganin akwai abin da aka yi wanda bai musu daɗi ba, to za su iya kai ƙara gaban wannan kwamiti, kwamitin kuma zai duba. Idan har ba a yi musu adalci ba, to kwamitin daga nan zai taɗiye abin da aka yi.
Wannan batu dai na ƙara fito da wutar rikicin da ke ci gaba da ruruwa a cikin jam'iyyar ta APC, wanda idan har ba su ɗauki matakan da suka kamata ba, ita ma APC ka iya tsintar kanta a cikin rikicin cikin gida kamar yadda sauran manyan jam'iyyun ƙasar ke fama da shi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai kan batun siyasa a Najeriya, hukumar zaɓen ƙasar mai zaman kanta INEC ta yi ƙarin bayani kan sabbin tanade-tanaden zaɓen ƙasar a wani yunkuri na ganin an gudanar da shi, wato an gudanar da zaɓen 2027 cikin adalci. INEC ta ce cikin sabbin tanade-tanaden da aka tattauna kansu da jam'iyyun siyasar ƙasar sun haɗa da zaɓukan cikin gida da ma batun rajistar zaɓe da kuma yi wa su kansu jam'iyyun rajista. Zainab Aminu jami'ar watsa labarai ce a hukumar zaɓen Najeriya INEC, ta kuma yi wa Aisha Aliyu Jafar ƙarin bayani.
Eh, tattaunawar ya ta'allaka ne kan tanade-tanade na gudanar da zaɓen wanda ya shafi jam'iyyun siyasa ɗin. Musamman duba da an yi sa hannu a sabon dokar zaɓe na shekara ta 2026, wato shugaban hukumar zaɓe ya miƙa wa wa'annan shuwagabanni na jam'iyyun siyasa ɗin wato tanade-tanaden zaɓen shekara ta 2027 saboda yayi daidai da sabuwar dokar zaɓe na shekara ta 2026.
To kamar menene suka ƙunsa waɗannan tanade-tanaden da aka gabatar wa jam'iyyun?
Sun haɗa da yadda za su gudanar da zaɓukansu na cikin gida, akwai batu na yin rijista na jam'iyyar siyasa da kuma magana ko kuma mu ce batu na yin rijista, wato kaman yin rijista da kuma soke rijistar jam'iyyu na siyasa ɗin. Akwai kuma magana na kaman mu ce maja gamayya, yadda in jam'iyyun siyasa biyu ko uku suna so su haɗe su zama.